Muryarka ce darasin, saboda yau za ka yi magana ne akan iyalinku ko iyalinka, wato ma'ana my family, my family, iyalina. To ga kalmomin da suka shafi iyalina, wasu daga cikin kalmomin da suka shafi iyalina, wato vocabulary, kalmomin da suka shafi iyali ko iyalinmu gaba ɗaya, shine akwai kalmar father, father, wato uba, father, uba, mother, uwa, mother, uwa, mother, uwa, brother, ɗan uwa, brother, ɗan uwa, brother, ɗan uwa, sister, ‘yar uwa, sister, ‘yar uwa, sister, ‘yar uwa. To ga jimloli, wato sentences, da na baka misali domin ka kalli yadda ya kamata ka yi amfani da ka haɗa magana da ka yi magana kamar yadda na ce ka yi magana da ka bayar da labari abin da ya shafi iyalinka. Na ɗaya, I have a family. Ina da iyali. I have, ina da, a family, iyali. I have a family. Ina da iyali. I have a family. Ina da iyali. I have two brothers. I have, ina da, two brothers. ‘Yan uwa maza guda biyu. I have two brothers. Ina da ‘yan uwa maza guda biyu. To da yake tare muke koya, wato practice kenan. Make three sentences. Kai ma ka yi jimloli irin waɗannan guda uku da sauran kalmomin da ban haɗa jimlolin da su ba. A ƙarshe kar ka manta, English ba wahala.